الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Talata, 1 da watan 5, Jumadal Ula, shekara 1446 hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 da watan 11 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na risala ta Abi Zaid al-Qayrawani alaihi rahmatullah a wannan masallaci na An-Nur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan birni na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 17 a jerin darussan da muke gabatarwa a wannan masallaci a cikin kuma wannan littafi. A satin da ya gabata mun tsaya akan gaba da maliki cewa yustahabbu lahu mislu zalika qabla salati al-asr. Mun yi bayani akan sunnar azhar, nafilar da ake yi gabanin sallar azhar da bayan sallar azhar. Sai malai ya ce to kuma an so mutun yayi kwatankwacin haka. Me yake nan? Ma'ana an so kai nafila gabanin sallar la'asar, amma ba a yin nafila bayan sallar la'asar in dai ba sallah bace ta gawa ko kuma dukhulul masjid. Malai ce wa yaf'alu fil asri kama wasafna fi adh-dhuhri sawa'an, illa annahu yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn ma'a ummi al-Qur'an bil qisar min as-suwari. Wa yaf'alu, mai sallah zai aiwatar da ma wasafna, abunda muka sifanta, fi dhuhri, a sallar azhar. Ma'ana wanda yake yin sallar la'asar zai yi abunda aka siffanta masa yadda ake yin sallar azhar, sawa'an, daidai wa daida. Raka'a huɗu ake yi a azhar, raka'a huɗu ake yi a la'asar. Raka'a bin farko ana yin karatu Fatiha da sura, raka'a bin farkon la'asar Fatiha da sura. Za a zauna a yi tafiya a bayan raka'a biyu, za a zauna a yi raka'a biyu, a yi tahiya bayan raka'a biyun la'asar. Za a tashi a ka raka'a Fatiha Fatiha a kowace raka'a guda biyu a azhar, haka ma al'asar za a kasa. Idan aka yi da cikin raka'a huɗu, sai a zauna a yi zaman tafiya, shine sawa'an, malace daidai wa daida. Illa annahu yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn ma'a ummi al-qur'ani bil qisari. Sai dai abin da yake mustahabi, idan ka zo a raka'a bin farko bayan ka karanta Fatihatul Kitabi, to ka karanta surori gajejjeru. Misali, malace mislu, misali wadduha. Al'asar ba a son a ja dogon karatu, amma al'asar, amma azhar ba lafi a ja dogon karatu irin na subahin, amma al'asar to ana buƙatar ka karanta gajejjerun surori irin kamar wadduha wa inna anzalnahu da kuma suratul qadr kenan ko wa nahwihi ma, da makamancin wa'annan ɗan gajejjerun surori da ba sa wuce sataha shahi huɗu, lin guda huɗu ko biyar. Malik ya cewa wa ammal maghrib, amma ita sallar magariba, fa yajharu bil qira'ati fi rak'atayn al ulayayn. Bambancin ta da la'asar, ita raka'a bin farko ana bayyana da karatu, ana yin karatu a fili, amma azhar wa a ɓoye ake, la'asar fa a ɓoye ake yi. Mun fahimta? Minha, daga cikin ta. Wa yaqra'u fi kulli rak'atin minha bi ummi al-Qur'an, minhuma bi ummi al-Qur'an. A kowace raka'a za karanta Fatiha wa suratin min as-suwar al-qisari, da kuma sura daga cikin surori al-qisar, gajejeru, da kuma gajejerun surori. Ma'ana a raka'a biyun farkon magariba to karatu a bayyane ake, amma ita azhar da al'asar ɓoye karatun ake gaba ɗaya sallolin duka raka'o'in guda huɗu.
Duka boyar karatun ake, amma ita magariba raka'a bin farko za a bayyana karatu, sannan kuma za a karanta Fatiha ne tare da gajejjerun surori. Wa fi thalitha, idan mutum ya tashi yin raka'a ta uku, bi ummil qur'ani, zai karanta ummul qur'ani faqat, ita kadai, wa yatashahhadu wa yusallim, sai ya tahiya, ya kuma abunda ake yi na bayan tahiya, sai ya sallame sallah. Mala ce wa yustahabbu, an so, mustahabbi ne, an so ne, ba wajibi ba ne, an yatanaffala ba'daha bi raka'atayn. In ka'i da sallar magariba to kai raka'a guda biyu, mustahabbi ne, ba dole ba. An so in kai magariba kai raka'a nawa? Raka'a biyu. Wa ma zada fa huwa khairun, kuma in ka ƙara to babu, shine ƙarin ma shine alkhairi. Idan suka wuce raka'a biyun kai huɗu ko kai shida, ma ne ya ce to fa huwa khairu, wannan shine yafi dacewa, shine mafi kyautatuwa. Wa in tanafala bi sitti raka'atin fa hasnun, in kuma kai raka'a shida bibbiyu har so uku, malace fa hasnun, malan ka kyautata wallahi. Me amfanin yin nafila jama'a? Amfanin nafila shine idan aka je kiyama, za a je ko ba za a je ba? Za a ci. Idan aka je kiyama, in aka auna aikin dan annabi Adam, sai zamanto ana buƙatar mutum ya kawo sankan fursan misali, sai kana da karan set, kaga sauran ka turuwa ko? To wannan turuwa sai Allah ya ce a duba a gani ina da na sallah ta nafila, wannan sallah ce za a ɗauko sai maka complete ke sauran ladar, sai a tura ka aljanna. Ko kun fahimta? To amfanin nafila da kenan. Allah ya dace da mu. Malike cewa idan kai raka'a shidda bayan magriba fa hasanun, ka kyautata. Wa tanaffulu bainal maghribi wal isha'i muraghabun fi, ya ce kuji yin nafila bayan sallar magriba zuwa sallar isha'i abane wanda ake so, muraghabun an kwadaitar, ya gaje raghaba bi ma'ana an kwadaitar, ana son wannan abun, ana son yin shi. Wa amma ghairi zalika min sha'niha fakama taqaddama dhikruhu fi ghairiha, amma abun da ba wannan ba na nafila na bayanta malci, kamar abun da muka ambata ne a bayanta cewa ba a yin nafila, ba a yin nafila idan ka shigo lokaci ba za ka kai nafila a masallaci, amma idan rana tana faɗuwa wannan lokacin an hana yin sallah. To ba cewa amma ghairu zalik, amma abin da ba wannan ba na nafila min sha'ani daga sha'ani ita wannan sallar, fa kama taqaddama dhikruhu, kamar da yadda ambatan sa ya gabata, malam ya ishara cewa za a yi ma annabi salati, za a yi tahiyya, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan abin da aka ambata iri ɗaya ɗaya ake yi tunda sallah ce ta farilla. Mun fahimta ko? Sai ce wa amma al-isha'ul akhira, amma sallar isha'i ta ƙarshe, to a nan ne sai malamai suka ja layi akai da malai kira ta al-isha'ul akhira, suka ce wannan sunan ba a kiranta da shi. Idan aka ce al-isha'ul akhira kenan akwai al-isha'ul ula, to kun babu isha'ul ula. Kalmar akhir, in ka ji an kawo kalmar akhir, to babu wani abu baya gare ta har abada. Kuma aikakin al-akhir kuma akwai al-ula. Me Allah ya ce? Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Gidan kiyama wanda in aka je babu wani gida bayan sa, shine mafi alkhairi gare ka daga na farko ne, na farko gidan duniya. To wannan kalmar ta al-akhir malamai sun ja mata layi, suka ce wahiyal atama, ya ce sallar al-atama, sallar dare. Wal ismul isha akhassu biha, malace sunan isha shi ne mafi keɓatuwa da shi da ita, wa aula kuma shi yafi dacewa ce sallar isha. Me yasa aka ce al-isha? To saboda ana yin ta ne daidai lokacin da ake yin abincin al'asha. Akwai al-isha shine lokacin da ake yin sallar isha'i, kuma akwai al'asha shine kuma abincin dare. Idan aka ce al'asha abincin dare, al-isha kuma sallar isha ake nufi. Mun gane karatun ko? To kuma ita sallar isha ana dan so a dan ja layin ma ka dan ja ta dan tafi, ana so a dan ja layi. Dan mun yi bayanin ana so a dan samu mutum ya dan bare ta dan tahi haka sai kai ta, an kai kuma gaggawa ta babu laifi. Malace fa yajharu fil ulayaini bi ummi alqur'ani wa suratin fi kulli rak'atin, zai karanta ummul qur'ani fatiha. Ita fatiha a sallah farilla ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Duk wanda ya karanta sallah bai karanta fatiha ba, to kamar dan ƙwallo ne ya buga ƙwallo ta saman raga ta shiga, Bata shiga ba. Haka duk sallar da za a yi babu Fatiha, kamar mashin ne kace kana son ka ta kumbe da isansu ko mota, ba komai a cikin tanki, zai tafi da Allah. To haka sallar da duk ba a karanta Fatiha ba ta yi ba. Wannan ba ta haka ba ta yi ba, saboda an bar rukuni daga cikin rukunan sallah guda 14 a gun malaman Malikiya. Da haka sallar isha'i raka'a biyun farko za ka karanta Fatiha, sai kuma ka karanta sura. Malai ce wa qira'atuha atwalu qalilan min qira'ati al-asr. Ana son ka tsawaita karatun isha ya dan fi sallar magrib ya la'asar tsawo. Karatun da zaka yi a sallar isha ya dan dara karatun sallar la'asar tsawo. Wa fil akhiratayn, to ai kuma mun ga wace sura ake karantuwa a la'asar. Ai mun bayanin cewa la'asar abin da ake so a karanta su wadduha ne da mi da inna anzalna a sallar wace al'asar. To sai ma ce karatun isha, karatun sallar isha ya dan fi sallar la'asar dan tsawo kadan ne. Me yasa aka ce kada a jagorin karatu? Saboda wani ya gaji, wani dan kwadago ne ya wuni da kura yana yawo, wani kuma ya wuni yana ji da sima, wani ya wuni yana kaza, sai ka zo ka ja shi doguwar sallah, shi ya gaji. An taba kai karar wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi unguwarsu tana gehen gari, kamar suna gehen gari ƙwarai. To limankinsu yana sallah ne masallacin manzon Allah, saboda yana zuwa karatu. Idan aka yi sallah da shi ta isha, sai kuma ya je unguwarsu da ƙasa a kafa yake tafiya, sai ya je can unguwarsu sai ya ba su sallah. To kuma in ya zo sai ya ja karatu, Mu'azu dan Jabal ne, sai ya ja dogon karatu, sai ta jan karatu, malam ga tilawa yana jin yana iyawa, gashi hafizi ya haddace, sai ta jan karatu. To akwai lacci da shi gaskiya bai iya, sai bar zuwa masallaci. Kawai in ya ga lokaci ne lokacin ta yayi, sai sha shi kai ta sai ta yate. Sai aka kai ƙara ce wajen Annabi cewa an sa fara samu mai nafi kai, ga wani ya fara yin sallah shi kadai. Sai Annabi ya ce a zo da shi. Aka zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wane, na ji an ce kaza da kaza, haka ne? Ya ce ƙwarai da gaskiya annabin Allah, haka nake yi, ni sallah ta nake yin tafiya ta. To wane me dalili? Ya ce annabin Allah, mu manoma ne, muna iya cikin lambuna, muna ban, muna bai, muna wacece, muna kaza. Sai liman sai ya ɗauki lokaci bai zaka ba, kuma mu jira shi, kuma in ya zaka sai shi dogon karatu, kakin ya kare dare ya ja, kuma mun gaci. Wace ni shi sa nake yin sallah ta sai tafiya ta. Sai Annabi ya kira ni ya ce a turidu an takuna fattanan ya Mu'az, kana so ka fitini mutane ya kai Mu'az? In ka zo sallah karanta wa shamsu da wadduha, ka dan tsawaka wa al'umma. Annabi ya ja mai kunne. Ko kun bayyana shi yasa ita sallan ba a son ka tsawaita in kana limanci, ka ja mutane gurgurdon amilun nas ala qadri uqulihim, kai mutane gurgurdon hankalinsu, musamman irin wannan lokaci da duniya ce ta mi ta uzuri. Wallahi mutane cikin uzuri suke na fita hankali. Allah ya rufa mana asiri. To malai yake cewa wa qira'atuha atwalu qalilan, karatun sallar isha shine mafi dan tsawo kadan min qira'atil asr, daga sallar al-asr. Wa fil akhiratayn, a sallah biyun ƙarshen la'asr isha'i, bi ummil qur'ani, mutun zai karanta fatihatul kitabi ne kadai, fi kulli rak'atin sirra, mutun zai karanta su ne a asirce. Thumma yaf'alu fi sa'iriha kama taqaddama min alwasf, sai abin da duk yayi saura ba a ambata ba a nan, irin yadda ake yin zama da yadda ake tashi da sauransu, kai irin yadda aka siffanta maka a can baya. Wa yukrahu an-nawmu qablaha, an kyamaci yin kwana kafin sallar isha. Ba a so mutun yayi kwana gabanin sallar isha'i, makaruhi ne. Duk da wasu malamai suna ganin abin yana da yauni ƙwarai da gaske, inda ba wata larura ba to kaka yarda kai kwana kafin sallar isha, yana sa kasala ta jiki. Kuma lokacin sallar magariba zan wali isha'i na ga cikin lokuta masu tarin alkhairi da albarka, musamman da ɗaliban ilimi, kai har ma da 'yan kasuwa. Mun bayyana ko wal hadithu ba'daha, kuma an kyamaci fira bayan isha'i. Ba a so in aka yi isha'i a zauna ana fira. Eh, ba a so. So a kira kai isha to mu kallahi kowa ya shige ɗansa. To haka muke yi. Allah shi gafarta muna. A ga ba haka muke karatun ba yanzu ko? Yanzu mu kusan isha yake ce ma za a zo. Shi yasa wallahi alazim in ba Allah ya tsare mu ko in aka zo hisabi da matan mutum ba za mu sha ba. Akwai nau'i na cin amana da kha'inci da muke musu. Sai mace ta wurin cikin gida bata je ko ina ba. Kai ka fito tun safe kana abubuwanka. Kuma dare ya zo ka kasa bata lokaci minti awa guda minti 30 a zauna ana kira. Ka she ka ciwo abinci ka fito ka zo fada ana shashayi.
Sai karhe 1 ka mini ka koma cikin gida, ta yi kwana, kuma sai ku ta faɗa mata ba su kwalliya, ta gaji ta kwanta. Wannan kuskure ne tsakani da Allah. Shi yasa kawai ai yanzu shi yasa Allah ya tsara al'amura, akwai lokacin da dole ko baka so sai ka shiga gida, irin lokacin sanyi, ko baka wa Allah ya ka shiki. Kuma abun haushin ba sai ka iske wani lokacin fadar ma da gwamnati ake yi, ka zo gaure kawai bata maka da lokaci. Wallahi la'azim, ka shiga gida kai tirar iyalinka, za a baka lada, shi kansa za a rubuta maka lada. Allah ya samu wani lafiya. Malike cewa wal hadithu ba'daha, an kyamace yin hira bayan sallar isha li ghairi darurati, ba in ba da uzuri ba. In akwai wani uzuri to ana wani karatu, to babu laifi. In an za a zo ai wani mutum wata shura ta addini, babu laifi. In za a ce ganin mara lafiya, babu laifi. In dai za a yi wani abu wanda yake uzuri ne, darura ce, to sai a je a aiwatar. Sai malam ya zo yanzu da abin da zai muna shine bayanin ya ake yin karatu a cikin sallah, ya ake bayyana da karatu kuma ake koyi karatu. Wannan gabar mai muhimmanci ce. Wal qira'atu allati yusirru biha fi salati kulliha hiya bi tahrikil lisani. Malatin sallar da ake nihi ta ayi karatu a ɓoye, to gaba ɗayanta ana son ka motsar da harshenka, harshen kai dinga motsi, kana motsa sa. Amma mutun ya zo ya gum, Allahu akbar, mutun ya gum, to wannan tsakani da Allah bai sallah ba. Sallar azhar in ka je masallaci da la'asar da raka'a biyun ƙarshen isha da raka'a ɗaya ƙarshen magariba, idan baka jin liman dole harshen ka sai ya motsa kana yin karatu, dole sai ka karanta, wannan wajibi ne. Mun baita Fatiha dole sai ka karanta, liman bai ɗauke maka ba. Liman yana ɗauke mutum Fatiha ne daga lokacin da kake jin sa. Amma idan baka jin liman to kai karatun ka wajibi ne, kuma karatun ka kai dole sai ka harshen ka ya motsa bi tahrikin lisan. Ka ce kai a zuciya kada bai wadatu ba, sai harshen ka ya motsa. Allah ya sa mun fahimta. Bitakallumi, ta hanyar magana, bil Qur'ani, da alqur'ani da kira mutum yana karantawa, wannan shi ake ne tahrikul lisan. Wa amma al jahr, amma abin da ake ni da bayyana karatu, fa an yasma'a nafsahu, fa an yusmi'a nafsahu afwan, mutun ya jiyo ya jiyar da kansa, ka dinga jin karatun da kake yi. Wa man yalihi in kana wahda, da kuma wanda yake biye yake bayan ka in kai kadai ne. Idan akwai mutum zaune kana karatun sallah kai kadai, to ana son ya ji karatun da kake yi kai, babu laifi. Amma kuma kakkai karatun da zaka hana al'umma kwana, eh, kuskure ne. Shi yasa malamai da dama suna maganganu akai cewa daga cikin kuskuren ɗaliban ilimi da ake yi shi da saka lasfilika a wajen sallah. Kuskure ne ake yi, wata bid'a ce muhdatha, sai dai Allah shi ya yi muna. Abin da yake daidai shi ne kawai da ajiyar da masallatan in ana sallah cikin al'umma, in kuma kai kaɗai ne iya sautin ka, amma ka takura wasu al'umma, Allah bai dora muna ba. Mun gane karatun ko? Malace to mutum ya je da kansa da kuma wanda yake bai gare sa in shi kadai ne. To ita mace za ta yi karatu, karatun mace ɗaya ne da karatun namiji, ko kuma sallar mace tana da bambancin sallar namiji? Dukkanin malamai sun yi ittifakin cewa ba bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji. Yadda Allah ya ce namiji ya sallah guda huɗu sallar azhar, haka aka ce mace sallah guda huɗu sallar azhar. Ta yi raka'a guda uku a magariba, shi ma haka aka ce yi. Ta yi raka'a guda biyu a subahin, haka aka ce yayi. Ta karanta bayyana karatu a subahin gaba ɗaya, haka aka ce shi. Ta ɓoye karatu gaba ɗaya a lasar, haka aka ce shi. To miye bambanci? Inda yake bambancin wajen karatun. To ya za ta yi karatu ita? Malacewa wal mar'atu duna rajul duna rajul fil jahri, ita mace wajen bayyana karatu to sabanin karatu ne za ta yi. Wa hiya fi hay'ati salati mithluhu, duk yanayin da ake a sallah irin namiji za ta yi. Ghaira annaha tandammu wala tufarrij fakhidaiha wala ardaiha, sai dai abin da wuri guda biyu zata dunkule ne, ba za ta buɗe kafafunta ba. Kusa namiji in ya zo kafafu zaka raba kafafunka ne ko ka game kafafunka can, zaka buɗe ka tattarin nan ka, ba za ka game su ba ko zaka buɗe ka tattarin ne ka hada digadigan ka baya, sai kuma ka buɗe da mutsanka ka buɗe su. To ita mace in ta zo duka za ta dunkule su, za ta hada su wuri guda. Amma wajen karatu, to karatun da za ta yi iya ita kadai ake so ta ji karatun, iya ita kadai, wanda ke kusa gare ta kai ma ya ji abin da ke karantawa.
A'a, a bayyane kin za ta tana ji, da za ta zaka zo ka laya da ita, zaka ji abin take faɗa, amma in kana bayan ta baka jin karatu, in kana gaban ta baka jin karatu, amma da zaka zo kusa da ita layin to zaka ji karatu. To mu yanzu kun ga a nan wannan gabar ko da Allah duk mai mata ya ji hankalin matarsa a wannan ɓangare. Wallahi mata ba su iya sallah ba. Kun yi nace wallahi. Abinda zai baka mamaki da sallah mace duk in ta ji ba minti 3 da rabi duka ta gare shaf shaf an kare, sai ka rasa su. Kuma sallar mata ko kullum ba ta wace ba inna ataina da qul huwallahu. Su kullum ba ka su qur'anin ba sa kare in ban ta qul huwallahu da inna ataina. Kaga mace ta ja rabin shayi tana tilawar shahi ɗaya ka to ta yi, sai dai tana gidansu ba ta yi aure ba, tana tilawa tana hadda islamiyya, amma dai ta shiga cikin gida to ba sa dokar lokaci su sallar da ya kamata, kuma mazan ba sa control sallar matansu. Haka mu ji tsoron Allah, mu dinga bibiyar kai a korar da fa ya kamata ka zo na gida kai sallah tare da matarka dan karantarwa, babu illa. Dan ka karantar da ita wallahi babu illa. Kai sallah da ita ta ga yadda ake yi, babu illa. Ina ba ta mun fahimta. Wata sunna ce da muka bari wanda ba a yi ko musamman ma irin nafila sai ku dinga yi tare. Malace wata kunu mundammatun muzwayatan fi julusiha, za ta zamanto a haɗe ta dunkule, tana mai haɗuwa a wajen zamanta. Idan ta zo wajen zama to za ta haɗe cinanuwanta ne, ba za ta buɗe ba irin da namiji zashi. Wa sujudiha, kama wajen sujuda, wa amriha kullihi, da kuma dukkanin al'amarinta ba za ta buɗe ba irin da namiji yake buɗewa. Sai wace thumma yusalli shafa'a wal watra jaharan. Idan ka zo sallar shafa'i da wutiri, wata ce shafa'i da wutiri? Na'am, wannan ne shafa'i da wutiri, sallar da ake bayan wace sallah? Isha. To idan ka zo yin shafa'i da wutirin da matasa yanzu ba sa yi, galiban matasa ba cika yin sallar shafa'i da wutiri ba galiban. In kaga masu yin shafa'i da wutiri dattizawa ne, kuma su ma mazan da mata suna da wannan ƙoƙarin. Allah ya ƙara musu, ko kuma Allah ya yahi mana, ya sanya mana son abun cikin zukatanmu. To idan ka zo yin sallar shafa'i da wutiri, mutum zai karatu ne a bayyane. Ko me ake karantawa a shafa'in da wutirin? Malaman malikiya sun takaita abun. Raka'a farko za ka karanta sabbisma rabbikal a'la, suratul a'la. Raka'a ta biyu karanta kafirun. Idan ka zo wutiri sai karanta surori guda uku na ikhlas da falaki da nasi, amma ba wajibi ba ne, abin da duk ya zo maka na Qur'ani da kai karantawa. Ko fita mun gane wannan. Wa kadhalika yustabu fi nawafilil layl al-ijhar, haka ma sallar dare an bisa mutun yayi karatu sama sama, ka bayyana da karatu. Shafa'i da wutiri a bayyana ake su, amma nafilar kafin bayan magariba karatu kuma ake yi. Nafilar kafin sallar asar, kafin sallar azhar kuma ake yi, ta bayan azhar kuma ake yi, shiru ake yi. Amma shafa'i da wutiri so ake ka bayyana. Haka in ka tashi cikin dare zaka yi qiyamul layl. Kusan akwai alkhairi a cikin qiyamul layl ko? Bari in faɗi guda ɗaya daga cikin alkhairan qiyamul layl, inji malamai suka ce idan mutum yana son ya gagara a duniya, kasan duk wanda ya saya da makiya da mahasada da ƴan uba cikin al'amari na rayuwa ko, in kana son kai maganin su to ka riƙe tashi cikin dare. In har ka tashi cikin dare, na rantse maka da Allah ba wanda zai gaba yanka, sai dai a masallaci ce kana sahun gaba suna baya, amma dai na a ƙare da kai ba za a iya yi ba, saboda Allah ya yi maka tsayi. Idan mutum ya tashi cikin dare yayi, idan mutum ya salar isha'i a cikin jama'a, to za a baka ladar kayi tsayuwa rabin dare. In kuma ka abin nan ka tashi cikin daren kai, ko kuma kai sallar subahi, to za a baka tsayuwar dare gaba ɗaya. Idan mutum ya abin nan ya tashi cikin dare yana sallah, to Allah yana rubuta cikin makusantansa masoyansa. Kamar Allah na baka ran wata girma na rayuwa, kana cikin wanda Allah yake so. Kuma alama ce ta Allah yana son mutum da alkhairi ya dinga falkawa cikin dare. In ka gaban falkawa ko baka falkawa, to ka binciki zuciyarka da binciki zuciyata, akwai buƙatar mu gyara ta. Mun fahimta? To sallar dare karatu bayyana ake yi. Me ya tabbatar da wannan? Aikin annabi da kuma aikin sahabbai.
Gashi manzon Allah da cikin dare, ga sahabin da ya zo ya bisa sallah, ya karanta Baqara da Nisa'i da Ali Imran a raka'a ɗaya. Kaga da ya aka ya gano? Saboda manzon Allah ya bayyana karatun. Ya zo gida Abu Musa al-Ash'ari yana sallah da dare, annabi zai wuce, sai ya biya yana dan rangari cikin dare, yana faturi, sai ya ga ya iske Abu Musa al-Ash'ari yana sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka zo da sahi sai ke ce masa, wani kan je na ji kana sallah, kana karanta Qur'ani? Sai ce laqad utita mizmar min mazamiri ali Dawud. Allah ya baka sauti irin sautin annabin Allah annabi Dawud. Ya kai ya gano? Ya bayyana da karatun ne, kuma manzo Allah bai hana sa ba. Da aka sallar dare bayyana da karatu ake, amma kakka hana mutane kwana sai an gano kai bagarde ne, a rama a kuskure ne, kai iya dai kai jinka. Malto al-israr fi nawafil an-nahar, wa kadhalika yustahabu fi nawafil al-layli al-ijhar wa fi nawafil an-nahar. Haka ma in mutun zai nafila a rana babu da iya bayyana, ba laihi ba ne. Wa fi nawafil an-nahar al-israr, afwan, wa fi nahar nawafil an-nahar al-israr. Amma duk sallar da zaka yi da rana, to so ake ka ɓoye karatun ta nafila, in dai nafila ce. Duk nafilar da zaka yi da rana, to ka ɓoye karatun ta, shine mustahabbi, shine abun nan so. Wa in jahara fi nahari fi tanaffuli fa zalika wasi'un. In kuma ka bayyana da karatu, kai karatun da bayyane kowa ya ce a matsayin nafila da kake da rana, malace fa zalika wasi'un, ilimi gulbi ne. Eh, ilimi gulbi ne, ba mai ce maka ba kai daidai ba. Nafila ce kai, ba farilla bace. Da azhar ce kai abai sai wace ba ta yi ba, ka da ilimi a kai sai a ce ba ta yi ba. Amma nafila ce kai a bayyane, ka zo masallaci da azhar an gida ka tashi ka karanta Fatiha ka a bayyane, ba mai ce maka ba ta yi ba. Malace fa zalika wasi'un, wannan kai yana da faɗi, magana ce nafila, magana ce ta ilimi. Amma sallar azhar dole kai yadda aka ce kai shi. Sai malace wa aqallu shafa'i. To yanzu kuma malam zai zo yi mana bayanin shafa'i da wutiri. Yace wa aqallu shaf'i raka'atan, mafi ƙarancin shafa'i kai raka'a nawa? Raka'a biyu. To me ake karanta? Sai ce wa yustahabbu an yaqra fil ula bi ummi alqur'ani wa sabbih isma rabbikal a'la. Ana so ka karanta, an so inda hali ka karanta Fatiha da kuma sabbih isma rabbikal a'la a raka'ar farin. Wa fi saniyati bi ummi alqur'an, a raka'a da ka karanta Fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun. Wa yatashahhadu, sai mutun yayi tahiyya, wa yusallimu, sai ya sallami. Thumma yusalli alwitra, sannan mutun yayi salla a wutiri. Sannan mutun yayi wutiri fi raka'atan, raka'a guda ɗaya, ya qara'u fiha bi ummil kitabi, sai ka ummul qur'an, sai karanta fatihatul kitab wa qul huwallahu ahad wal mu'awwadhatayn. Mutun ya karanta qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Wa in zada min al ashfa'i, malace kuma idan ya ƙara, idan mutun ya ƙara daga shafa'i, ka wuce shafa'i guda, ashfa' jam'u shafa', idan mutun ya ƙara shafa'i zaman to shafa'i huɗu ko shida, mun bai dago. To malake cewa ja'ala akhir zalika alwitra, to sai ya sanya na ƙarshe ya zama to wutiri. Misali irin yadda ake a Ramadan, wasu masallatai suna sarka guda 10 ko wasu 11, wasu 13, wasu 15, masha Allah. To idan kuna yin raka'a 13 misali, sai kai kana son ka tashi cikin dare kai nafila, bayan an yi da idan liman ya sallame yayi wutiri sa guda, to kai sai ka tashi ka ci ko raka'a guda sai ka sallame, kai mi duk ka su shafa'i kenan. In ka zo gida, ƙarshen al'amarinka ya zamanto zaka kwanta, to ka gana da Allah, kai audience da Allah, sai ka kwanta kwanciya. Haka annabin Allah yake, ƙarshen audience kinsa da Allah ne, sallah yake, yana yin wutirin nan raka ɗaya. Kuma Allah ya annabi yake cewa autiru fa inna Allah witru yuhibbul witra, ku dinga yin wutiri, Allah wutiri ne ya san abu guda ɗaya. Ina ba ta mun fahimta. To ba yake cewa sai ka sanya wutiri zaman to ƙarshe, ba a yin wutiri kuma a zo da wata nafila bayan ta, malamai sun kyamace wannan. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya kasance yusalli min al-layli 12 rak'atan, yana yin raka'a 12 a dare. Annabin Allah yana yin raka'a 12 a dare.
Summa yutiru bi wahida, sai ya wutiri da raka'a guda ɗaya. Wakilo suka ce ashra raka'atin, annabi raka'a 10 yake yi, summa yutiru bi wahida, sannan yayi wutiri da raka'a guda ɗaya. Kuma duka wannan hadisai ne. Wancan na cewa manzo Allah yayi wutiri guda sha raka'a 12, hadisi al-Imam al-Bukhari ne, kuma Muslim ya zo da shi, al-Imam Maliki ya zo shi daga ya kawo wannan hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisi yana yin raka'a guda 10. Shi kuma shi ma hadisin Aisha ne da wasu cikin sahabbai Abdullahi da Umar, cewa yana raka'a guda 10 sai ya wuce sai zama to 11. Duk wanda mutum yayi dai yayi, in kana iyawa ma ya zama to kai ta tun kai haka sallami haka gaji har kwana ga har sub alfijir yake to ba mai ce maka ba kai daidai ba. Kun fahimta? In kuma in raka'a bi ka iya yi kai, Allah ya sanya musu albarka. Ka dai yin ya fi rishin yin ta. Mun fahimta? Kuma wallahi mafi yayin ba ma sallar dare in ba da azumi ba. Kama da azumin wasu bakin ta isha'i ci da an yi isha'i aka yi abin nan shikenan an tashi an wace. Wannan dai tashi cikin dare ya sallah ka Allah ya rufa mana asiri. Na'am. Asira.
Sai yana tunanin cewa raka'a ɗaya ce, sai ya raka'a uku, sai ya sallamce tana raka'a uku ce ya sallah.
Eh. Nafila ce babu komai a kansa. Ita nafilan ba ta da matsala. Ita nafila kauka ta yi, Allah ya ba da lada. Wallahu almusta'an. Malaki yake cewa wa afdalul layli akhiruhu, mafi alkhairin falalar sallar dare shi da mutun yayin sallah a ƙarshen ta. Sallar dare ta fi fifiko shi da mutun yayin sallah a ƙarshen dare. Ana kana ida nafilfilu sai aka ga ana kiran sallar subahin, tafi kowace ma ijmalan. Faman akhara tanaffulahu, duk wanda ya jinkirta nafilfilinsa wa witrahu da kuma witrinsa ila akhirihi zuwa ƙarshen dare, fadhalika afdalu, wannan shi da mafi falala ya hila dama. Saboda lokacin ne Allah yake saukowa a sama ta duniya yana tambayar bayinsu kuma ya biya bayu bukatunsa. Illa man al-ghalibu alaihi alla yantabiha falyuqaddim witrahu ma'a ma yuridu min an-nawafil. Sai wanda yake tsoron kwana ya rinjaye sa ba zai iya tada kansa ba, to a nan kun bai lura ba sai subahin. Kana jin tsoron cewa in ka kwanta ba za ka iya tashi kiyamul laili ba, to a nan sai kai wutarinka, amma kafin sa kai nafilin da zaka yi minan nawafil awwalan nahari, a farkon dare. Kana yi zuwa sallar isha ka ci tuwanka sai kai nafila ka kwanta kawai shikenan. An kira su bayan ka je masallaci kai sallar ka ba kai laifi ba, kafi wanda ba ma baya yin komai. Summa insha sannan kuma in ka ga dama istaiqaza fi akhirih, sai ka tashi cikin ƙarshen dare, tanafala sai kai raka'o kai nafila ma sha abin da ka so, masna minha daga cikin sallolin masna masna raka'a guda biyu, wala yu'idu al-witr, amma ba za ka sake wutiri ba. Kun gane karatun? Ni ne zan yi sallah misali, mu ɗauki misalin kakin azumi, sai na yi sallar asham a masallaci raka'a 11 tare da liman, aka yi wutiri 11 kina da wutiri ko da aka yi da kawai sai na je gida kuma sai na kwanta, sai kwana ishe da tashi sai na buƙatar yi nafila, to zan yi shafa'i shafa'i ne, ba zan sake wutiri ba. Shi duk dare wutiri guda ake yi. Mun fahimta? Ba a wutiri guda biyu a dare guda. La wutra da fil laila, babu wutiri guda biyu a cikin dare guda. Wala yu'idu al-witra, malati ba zai sake wutiri ba. To idan mutum yana yin nafilfilu kuma sai ya manta ko kuma kwana ya ɗauki shi bai yi su ba, to ya za shi yi su? Malace wa man ghalabahu aynahu an hizbihi, duk wanda barci ya rinjaye sa, idan suka yauni suka hana masa natsuwa sai da ya kwanta game da karatun da yake na karatu muraja'ar dare, kusa hizbi sallar dare da yake yi hizbihi. Ai su magabata suna yin sallah ne ta hanyar muraja'a. Qur'ani suke yin muraja'a fa. Yanzu irin su Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala da suke karanta Qur'ani duk dare, Imam Shafi aka ce shi a azumi duk wuni so biyu yake karanta Qur'ani gaba ɗaya, daga Fatiha har Nasi. Mu yanzu a kwana 30 kin ma sai ya gagare ka wallahi.
In ba Allah ya taimake ka ba kai tsaye, musamman ma da 'yan kasuwa, kun san da azumi wani lokaci an yi tuwa-tuwa, sai mutum ya kasa yin karatu, gagara ba sa nan mai dirma. To Imamu Shafi in ya zo sallar dare, shi Qur'ani ke karantawa, nisfi raka'a fari, nisfi raka'a biya sallami. Kaji maza. Da rana kuma kawai zai muraji'ar Qur'anin ne. Shi yasa ba mai jin daɗin sallar dare kamar wanda ke hadda Qur'ani. Ba mai jin daɗin sallar dare kamar wanda yake hadda Qur'ani, tafi taimaka masa. Hadda tana zauna kuma Allah yana ƙara albarka cikin al'amari, kuma ba a hadda ba a sallar dare. Ba shi ba nan. Shi ba kai ba shi hadda ba, duk abin da kake so ka cimma na rayuwa, in Allah na tsayuwa a kai, to wallahi in ka riƙe sallar dare sai ka cimma wannan abin da ikon Allah. Sai a ta mamaki ya akai wani ya zo, shi kuma a sirri yana ciki. Allah ya dacar da mu. To malaki cewa duk wanda kwana ya hana sai yin sallar sa da yake yi, falahu an yusalliyahu ma baina tulu'i shams, ma bainahu wa baina tulu'i shams. To ana son mutun ya sallace ta daga lokacin da ya tashi zuwa kafin fitowa alfijiri, kafin fitowa alfijiri, wa awwal isfari, da kuma farkon hada hadin nan da irin alfajr al-kadhib kinnan zaka iya sa, thumma yutir, sannan kai wutirinka. Kana idawa alfijiri ne na gaskiya zo bayyana kenan ko, wa yusalli subha, sai kai sallar subahi. Wala yaqdil witr, amma malike cewa wala yaqdil witra man zakarahu ba'da an salla subha. Ba a rama wutiri wanda ya manta bai wutiri ba, sai ka to cewa ashe fa da kai raka'a kin ko kana cikin yin nafilfilinka, ka saba duk dare kana raka'a biyar, raka'a 10, raka'a 10, sai kana nan kwana sai dake ka kana falkawa sai lokacin subahin ya kusa, sai ka ce bari kai sauri ka ida su. Kana yi, kana idawa sai ka ana qad qamatis salah. Yanzu me zaka yi? In ana sallar subahin ba wata sallah, dole ka hakura da wannan wuturin. To idan ka ida sallar subahin ba za ka ce bari ka ramka ba, ita nafila ba a rankonta, ba a rankon sallar nafila. Mun baita ai shi ya sanya malamai suka ce game da sallar idi, malamai sun yi rubuce-rubuce kai kware da gaske. Idan mutum ya rasa sallar idi, irin yadda ake misali kamar a ce misali a ce yau an hau Arfa, gobe mita ce sallah, sai gwamnati ce ba a sallah gobe sai jibi. Akwai wanda suke ganin kawai ba za ka je sallar idi ba. Akwai wanda suke ganin ba za ka je sallar idi ba saboda nafila ce, lokacin ta ya rage ya wuce. Ita kawai nafila lokaci ce gare ta, ita idin lokaci da gare ta. Ga yadda musulunci ya tsara, wani tadurar ta kawo ta shikenan kawai an wuce wurin. Musu ganin kuma a sabanin hakan. Eh, ayo shi ai bai sani ba ne, shi da yayi bai sani ba. Shi kuma yanzu ko an sani an ce an hau Arfa, akwai ban tsakanin ban sani ba. Shi wannan mutum bai sani ba, Allah baya ka mutum akan abin da bai sani ba. Amma na sani, na sani. Sai aka ce a'a an hana ne, kawai shi kenan an hana nafila ce kawai ta wuce, ta wuce. A nan ne kuma aka samu magana kan cewa idan juma'a ta da idi, ga idi ga sallar juma'a, wanne mutum za shi, wanne mutum za ya bari? Eh, wacce ta hikari a nan? Matsala ce khilafiyya, ya ɗauka ce juma'a ka kusa suka ce juma'a. Eh, juma'a tafi idi abin nan. A masallacin ma kaga an rubu. Ita idi nafila ce. Sun ya ga ce sunna muakkada tana kusa da bi da abin da yake wajibi. Ai ita juma'ar akwai ikibalan kinta, ita ce ikibalan kinta. Sallar azhar idan mutum bai samu juma'a me zashi? Azhar. Da haka akan wannan fatawar har su sahabbai da kuga mun samu saɓani ga su ma sun samu saɓani kai. Sahabban annabi da kansu sun samu sabanin fahimta wajen idan juma'a ta hadu da idi wacce za a yi. Abdullahi dan Umar kawai idi yayi bai zo juma'a ba. Dan Umar kawai idi yayi bai je juma'a ba. Kawai sai sallar sa azhar a masallacin unguwarsa. Kuma ni har gobe ina kan wannan fahimtar. In juma'a ta hadu da idi, in dai ba limanci kake yi ba na juma'ar, in ba ka ba za a yi idi juma'ar ba, liman ɗaya take wajibi kansa. In al'umma ta zo ya ba sallah mata zo ba kawai shikenan shi ba azhar za shi. Wannan mutum ya je da bi Majmu'ul Fatawa na Ibn Qayyim da Ibn Taymiyya Da kuma al-fiqh ala madahib al-arba'a, da kuma sahih fiqh sunna, duk sun kawo wannan maganganu. Je ga kalla ka ga Ibn Qudama shi ma ya dogon bayani akai. Dogon magana kusan shahi kusan 20 da wani abu Ibn Taymiyyah ya rubuta akai. Masala ce khilafiyya. Eh. Eh. Ba a nafila bayan sallar subahi. Sai rana ta fito, ba a yin nafila bayan sallar subahi. Eh. Ba a yin nafila bayan sallar subahi. Wannan shine abin da yake a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Eh. Eh. Sai ya jira sai rana ta fito sai ya yi su. Eh, zai shi kawai rakatan alfajr ka riga lokacin su sun yi baka yi ta ba ta wuce, sai dai ka wata nafilar. Ita nafila ba a rankon nafila, ta rige ta wuce ta wuce. Kawai in mutum na son ya samu wannan falalar ya zo a lokacin da aka ce ai. Ai kullum BIP na suwaye na wanda suke da kuɗi da yawa ne ko? Haka ita wannan falalar da wanda suke sauko zuwa masallaci ne. Mun fahimta. Ai kullum akwai al-asbaqiyya a cikin al'amari. Akwai al-asbaqiyya, mi asbaqiyya? Rigata, gabata cikin al'amari. Malaka cewa wala yaqdi al-witra man zakarahu ba'da an salla subha, ba a yin wutiri bayan mutun ya tana shi bayan sallar subahin. Wa man dakhala al-masjid, duk wanda ya shiga masallaci ala wudu'in yana da arwalla, fala yajlis, kad ya zauna hatta yusalli raka'atayn, sai ya raka'a guda biyu. Duk wanda ya shigo raka'a masallaci yana da arwalla, to kad ya zauna sai ya yi raka'a guda biyu. In kana waqtun yajuzu fihi ar-ruku'u, in har lokacin da ya kamata a yi sallah ne a ciki. Amma a nan masu ce ko da irin wani lokaci ne bayan sallar subahin ne bayan sallah ko da kuma bayan la'asar. To in a wannan lokutan ne in ka shigo masallaci zaka iya kai nafila tahiyatul masjid. Hatta ranar juma'a in ka zo liman na huduba a masallaci kakka zauna sai kai nafila. Ran juma'a in ka je masallaci liman na khutuba ka zo latti, kakka zauna. Wasu na cewa ba a nafila nan ko? A manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana khutuba ranar juma'a, sai wani mutum ya shigo, annabi na ganin sa sai ya zauna, sai annabi ya tambaye shi kai sallah kai nafila? Sai ya ce a tashi ka tahiyatul masjid. Wasu suka ce ai wannan khususiya ta, suka ce a'a, karatun annabi cikin al'umma na kowa da kowa ne, ya na kowa ne. Daga kana shigowa masallaci in dai ba kiran sallah ba ne ake yi makarura, idan ka shigo a masallaci ana kiran sallah, to ana son ka dakata ka amshi kiran sallah nan dan akwai alkhairi a cikin sa. Abinda ladan yake faɗa ka faɗa. Kusan dalili, saboda in ka'ida zaka roƙa zaka wa manzon Allah salati kai addu'a, kuma wannan abin na daga cikin abin da kike mutum aljanna. Idan kai saka nafilar ka kai sallaka, haka su suka faɗa, wallahu ta'ala alam. Daka idan mutun ya shigo masallaci kar ya zauna sai yayi tahiyatul masjid. Wa man dakhala al masjid wa lam yarka al fajr ay yarka al fajr ajza'ahu bidhalika. Wa man dakhala al masjid, duk wanda ya shigo masallaci bai yi rak'atan al fajr ba sai ya tahiyatul masjid, ita kare ta ɗauki matsayin raka'a sallah guda biyu. Rak'atan al fajr ai ta in kai tahiyatul masjid to ba sai ka koma yin wasu raka'a guda biyu na raka'atan al-fajr ba, ka jefi tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya. Wa in raka'a al-fajr fi baitihi, in kuma yayi raka'atan al-fajr a gidansa, thumma ata al-masjid, sai yayi ya zo masallaci, fa ikhtulifa fihi, to malamai sun yi saɓani akai. Faqila aka ce yarkau zai ruku'i, wakil suka ce a'a la yarkau ba zai ruku'i ba. Wannan dukkanin su abin guda biyu mashhuri ne a mazhabin Malikiyya. Al-Imam as-Sahnun alaihi rahmatullahi ta'ala daga cikin daliban dalibi a cikin ana ta Sahnun, ana cewa Sahnun kuma cewa Sahnun. Asalin shi bai karatu wajen Malik ba direct ba. Yayi karatu ne wajen dalibin Malik na kudda kud. Shi dan san shi dan mutumin Misra ne. Yana shi abin da yake gani kawai in ka zo kai ruka kai nafila a wasan abin nan a gida, in ka zo masallaci ba sai kayi ba. Dalili, Saboda manzon Allah sallallahu alaihi shi a gida yake yin nafila, sai yana shiga masallaci tar da sallah yake yi. To sai a ce shi liman ne, to kai da kake mamu fa in kai duk da kai babu laifi. Amma wasu daga cikin malamai kuma suna ganin cewa mutum sai yayi. Al-Khalil a cikin mukhtasar kinsa abin da ya kawo shi ma ya tafi akan cewa ba sai kai nafila ba in har kai a gida. Idan mutum har yayi a gida to ba sai ya sake ba. Wala salata nafilatan ba'da al-fajr, malace babu nafila bayan sallar al-fajr illa raka'ata al-fajr, sai raka'a guda biyu al-fajr ila tulu'i shamsi, zuwa faduwar rana. Kuma ne ya kamata mu kwana, sati mai zawa sai mu tashi babul akwai sauran lokaci? Babu yana da yawa, ko mu fara karatun babin kawai? Na'am. Eh. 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 Idan mutum ya zo ranar Juma'a liman na ba, sai ka iske ina za ka yi nafila, a cikin masallacin ko kuma a harabin masallaci? Abinda yake mu fahimta, ana nafila ne cikin masallaci, ba harabar masallaci ba. Tahiyatul masjid ana yin ta ne cikin masallaci, ba harabar masallaci ba, ba wajen masallaci ba, ciki ake yi. Shine abin da yake sunna, wallahu ta'ala alam. Na'am. Eh. Idan mamu bai kai karatu ba a bayyane a inda a ɓoye? Eh, idan mamu bai motsa bakinsa ba a inda ake karatu a ɓoye, to bai da sallah a fahimtar su malamai, kasantuwar la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Tana bai karanta ba, ai karatun dole sai halshi ya motsa. Idan mutum yayi a rashin sani to Allah ya yafi masa, amma in mutum ya sani bai yi ba to kuma bai da sallah. Wallahu ta'ala alam. Malce babun fil imamati wa hukmil imami wal ma'mumi, babi da yake bayani akan limanci da hukunci liman da mamu. Wannan karatu na liman mai ne, sai ku ga liman su jiya karatun liman mai ne. Malce waya ummun nas afdaluhum, waye kamata ya shugabanci? Da farko mu gano cewa akwai sharuɗan shugabanci guda bakwai. Limanci, kakin mutum ya zan liman to akwai sharɗi guda bakwai sai ya cika su. In bai cika ba, in akwai wanda ya cika su, to shi ya fi cancanta da yi limanci ba shi ba. Na farin, ya zamanto musulmi, ku ƙirga tare da ɗaya. Na biyu, ya zamanto baligi. Biyu. Na uku, ya zamanto namiji ba mace ba. Mace ba ta limanci, kamar za mu zo mu ba ta limancin maza. Shi ba kan limancin matan, ta limanci mata an yi saɓani akai, za mu zo mu gani. Na huɗu, ya zamanto mai kamun kai. Ba a son liman da bai da kamun kai, ba a son liman a wanda bai da kamun kai. Na biyar, ya zamanto masani game da abin da sallah take buƙata. Sai kuma na shida, ya zamanto zai iya yin sallar nan akan yadda aka ce a yi ta, yana da hukunce-hukunce. Sai abu na ƙarshe shine zamanto makaranci alƙur'ani, ya san alƙur'ani da ma'anarsa. To mala ce ya ummun nasa afdaluhum, wanda ke limanci shi mafifici a cikin mutane, wa afqahum, kuma wanda fi su fiqhu, wanda yafi su fiqhu, wanda yafi su ilimi, yake da ilimin karatun sallah. Wala ta ummul mar'atu, mace ba ta limanci fi faridatin wala nafila, a sallar farilla ko kuma sallar nafila. La rijalan wala nisa'an, ba ta ba maza sallah kuma ba ta ba mata sallah. Sai dai a nan malamai sun yi saɓani. Abdulhakim, malamai sun yi saɓani akan ya halitta ba ba da sallah ko ba halitta ba mata wasu. Na farko, dukkanin malamai sun yi ittifaki cewa bai halitta mace ta ba maza sallah, bai halitta. Bai halitta mace ta ba namiji sallah, ba ta yi ba. Kun gane? Bashi. Amma to an samu sabanin malamai, wasu mata za ta iya bayar da sallar ko ba za ta iya ba. To sai suka rabu gida gida biyu.
Wasu suka ce ya halitta za ta iya, suka ce a'a, bai ma dace ba, ba ma yi. Abin da yake a tabbace a mazhabin Malikiya shi ne cewa mace bai kamata ba ta yi limanci, ta limanci mata ƴan uwanta a sallar farilla ko kuma sallar nafila. Eh, to sallar nafila ma ana sa liman, ƙware da gaske ana sa liman a sallar nafila, ana limanci a sallar nafila. Ta farilla ba sai an yi bayani ba. Mun fahimta. Wasu daga cikin kuma sun rawaito cewa Imam Malik ya ce mace za ta iya jagorantar mata sallah. To sai mu ce mu yanzu wanne ne yafi, wanne za mu doka? Mata ne suka zo gidan biki an taru, ko suka tai wajen foyandi an haɗu, lokacin sallah yayi, an yi arwalla, kowace yayi ta gare su, ko kuma a'a su haɗu guda ta ba su sallah. Ko wanne kuka zaba? To in za a yi sallah ita macen za ta shiga gaba ne ita ma? Eh, abinda muke akai shine a fahimtar mu, wallahu ta'ala alam, abinda malai suka karanta da mu shine mace za ta iya bayan wace mata sallah, amma ta yaya? Za ta zauna ne a tsakiyar su ba gaban su ba, za ta laya layi guda da su. Mun fahimta? Me dalili akai? Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su aiwatar da wannan. Aisha radiyallahu anha da Ummu Salma radiyallahu anha sun kasance suna jagorantar mata akan a sallah. Wannan kuma da yawa cikin sabon manzo Allah su faɗi wannan. Mala ce wa yaqra'u ma al-imam fi ma yusirru fihi. Idan liman na karatu a ɓoye, to duk abin da yake karantawa yake karatun kai ma za ka yi karatun. In ana karanta Fatiha da sura, kai ma Fatiha da sura za ka karanta, amma ba dole ba sai ta zamanto Fatiha a sura kai irin ta surar imam. A'a, inda ake karanta Fatiha ta kadai, karanta Fatiha ta kadai, amma kai shiru. To wannan in kai haka, in ka sani, to baka da sallah. Ma ya ce wala yaqra'u ma'ahu fi ma yajharu fihi, amma inda liman yake bayyana da karatu, to ba a kai baka karatu bai baka yi a asirce ma, a asircen ma ba za ka yi har Fatihar ba za ka karanta ba, har Fatihar ba ya doke maka, kana jin sa. Illa abin da yake naka shine kawai saurara, ka saurara kawai. To sai mas'ala ta masbuki. Waye masbuki? Masbuki shine wanda ya zo masallaci ya iske an yi wani abu cikin raka'o'i. To ba zan karanto abu sai mu kwana akan ta ba, za mu karanta sai mu kwana akai, sai bayani nake so yi a nan. Mutum ne ya zo masallaci, misali sallar magariba ko mu doka sallar isha. Kun ga isha dai raka'a nawa ce? Raka'a huɗu, biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Haka ne? To ko da na zo masallaci sai na iske liman yayi raka'a biyu duka na farko, na samu biyun ƙarshe. Yanzu idan na tashi, ni dai masubuki ne, in na tashi zan cika sallah, to ya zan yi? Zan cika sallan, ya zan cika ta? Na'am? Eh? Mutum ne ya zo masallaci ishallar isha, ko da ka zo an yi raka'a biyun farko, an yi raka'a biyu na bari, ana zaman tahiya, ka samu tahiya haliman ya tashi ka raka'a biyun ƙarshe ya cika, aka sallame ana biyar ka raka'a biyu baka yi ba, baka samu raka'a biyu ba. To yanzu wa'annan raka'a biyu in ka tashi ya zaka cika su? Na'am? Mutum zai yi to a nan mun sha bamban da fatawar malaman Malikiya, wasu daga cikin malaman Malikiya. Hadisi guda biyu ne cewa idan kuka zo zuwa sallah ku zo zuwa da natsuwa, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Abinda kuka iske na sallah ku sallace sa, abinda ya kunce muku to ku cika. A wani hadisi kuma faqdu kuramka. Kun bata a wani hadisin faqdu kuramka. In aka ce a ramko, To za a ɗauko raka'a biyu ne na farko ka kasa ƙarshe. Idan aka ce kuma a cika, to raka'an ƙarshe ne za ka ƙara kawowa. To a nan da malamai suka zo a kai, shi dai al-Imam Malik da jama'a sun tafi akan cewa faqdu, cikawa za ka yi. Mazhaban Malikiya su cikawa, shi yasa nace mu liƙe wannan ramko za a yi su za a ramka. Daka idan ka zo za ka kawo sallar raka'a biyu, Fatiha raka'a biyu ne, Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane. Amma abin da jamhurikin malamai suka tafi akai, wanda Ibn Baz ya rubuta a fatawarsa, shi ne cewa fa'atimmu, ku cika. Daka idan ka zo sallar isha an yi raka'a guda biyun farko, kai zaka cika raka'a biyun ƙarshe, to zaka yi su ne Fatiha ita kaɗai a asirce kawai ta gwada damuwarka. Sallar magariba an yi raka'a biyu, sai ka iske ɗaya, sai ka tashi ka kawo guda a bayyane, guda a asirce. Zaka zo na kai tahiyya, kun bayyana da ka zo liman yana sallah karatun ƙarshe asirce, sai ka yi ta. To yanzu a gun jamhurikin malamai, wannan raka'ar da ka samu da liman raka'ar ƙarshe ce gun liman, amma kai gun ka raka'ar farko ce. Daga idan ka tashi za ka raka'a ta biyu, Fatiha da sura, sai ka zauna kai tahiyya, sai ka tashi ka Fatiha ita kaɗai a ɓoye, sai ka zauna kai tahiyya, ka sallame, ka cika sallaka. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Fa subhanaka allahumma bihamdika, shalla la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.